Takuta an sha kai kawo tsakanin masana game da ma'ana ko asalin wannan kalma ta takuta. Wannan ce ta sa aka samu mabambantan ra'ayoyi game da wannan kalma. A dunkule, bikin takuta yana ɗaya daga cikin bukukuwan da ake yi na addini a birnin Kano. Duk ranar 19 ga Rabiul Awwal, wato ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tattauna da wasu jama'a da suke farin ciki da shigowar wannan wata mai albarka. Sunana Shamsiya Aliyu, ku biyo mu.
Sunana dai Rabi'u Annabi. Farin ciki ba zai misaltu ba domin yau ake suna. In na ce suna, ina nufin a watan da aka haifi shugaban halitta. Daman wannan gari namu na Kano duk ranar takuta muna hawa, muna sanya kaya kamar yadda ke gani da fari da kore, wannan ankon mu kenan, saboda murna da zagayowar watan da aka haifi shugaba sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya in na faɗa miki adadin shekarun da na yi ina fita takuta zan yi miki ƙarya. Haka aka taso a yarinta a cikin wannan lamari na ma'aikin Allah. Farko dai kiran da zan yi wa masoya ma'aikin Allah, ba wani abu da zan ce musu sai dai farin ciki. Saboda duk wanda ke gani a nan zaki ga walwalar da yake yi da farin cikin da yake yi, kina gani kin san ranar ta daban ce. Sai dai addu'ar da nake yi, muna roƙon Allah dalilin wannan hawa da muke yi, Allah ya kawo mana sauƙi da sassauci na rayuwa.
Sunana Sadiya, amma ana cewa da ni Ladi da ɗan Mali. Wannan farin cikin da nake ji ba da misali. Allah ya maimaita mana, ya ƙara maimaita mana inda muka zo lafiya, Allah ka kai kowa gidansa lafiya. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. Ina ga na kai wajen shekara 10 ina fito. Duk shekara waɗannan ma tawaga ta ce. Don waɗannan da ke gansu domin ni suka biyo, kuma ni ina tawaga Mai Dubun Isa. Saboda Mai Dubun Isa a yabansa daga annabi ba wani. Mu muna cikin tawagar Mai Dubun Isa, shi yasa ga masoya annabi. Allah Ubangiji ya zo nan mana da Kano lafiya. Allah ya ƙara mana kuma ƙaunar annabi don ita take zaune da mu lafiya.
Sunana Mujahid Awwal. To ai ni farin cikin da nake yi ne baya misaltuwa. Saboda tunda aka ce annabi za a yi wa, to mu ya fi mana komai. Dan za mu iya ba da rayuwarmu saboda shi wallahi. Akan annabi dai ba mu da matsalar komai, farin ciki muke yi, ƴan uwa da abokan arziki an fito ana murna saboda haihuwar manzon Allah, tunawa da rana haihuwar manzon Allah. Dan haka mu ba abin da za mu ce sai dai mu ƙara yi wa Allah godiya, kuma mu ce Allah ya bar mu da manzon Allah, Allah ya kashe mu da soyayyarsa. Gaskiya tun ina ƙarami nake fitowa, na daɗe ina fitowa. Ai ba abin da za mu kira ga masoya manzon Allah sai dai mu ce su ƙara riƙe annabi, saboda shi kaɗai ne ake bi a tsira, shine tafarkin tsira. In ka bi shi ka dace, in ka sake shi wallahi ka halaka, kowaye ubanka, ka saki kowa ka kama manzon Allah.
To sunana ɗan Garba ikon Allah, ɗan Garba mai takama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na unguwar Fagge. Ai wallahi farin ciki na ba zai misaltu ba. Saboda yanda na fito ni dai Allah ne kaɗai yake duba zuciyar bawa. To da a ce kowa ya san zuciyar kuwa, gaskiya ni dai farin ciki na ba zan iya misalta shi ba. To wallahi tun ban kai haka ba, tun ba ni da wayo, tun muna makarantar Islamiyya muke fitowa wannan fitar takuta, kuma sai mun yi anko mun fito mun ci mun sha. Alhamdulillah ina farin ciki matuƙa da wannan ranar, dan na ji baƙin ciki na shekarar da ta wuce bana nan aka yi takuta, ina Nijar. Na ce wannan lokacin ba inda zan je sai an yi takuta da ni. Shekara mai zuwa kuma ina sa ran in Allah da a Madina zan yi takuta. Da zan yi ga masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk inda zaka je ko gun malami zaka je ɗaukan karatu, in dai ba zai gaya ma Allah ya ce Annabi ya ce ba, ka bar layinsa.
Waɗannan shine ra'ayoyin wasu jama'a da suke gudanar da bikin takuta a birnin Kano. Hausa 24 na yi muku lale marhaba da shigowa watan Maulidi tare da taya ku murna bikin takuta.